Al'umma kowa na yabawa.
Da farko za na sa maka
Alwahda Afirka TV.
Sarkin da shi yayyar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel mai albarka. Kamar yadda muka faro karatuttuka a baya, muna muku bayanin nau'o'in sihiri, wanda na sani kamar yadda kuka sani mun kawo muku bayani akan sihirin rabuwa, sihirin hawatib, sihirin hana mace samun miji da dai sauransu da sauransu. To a taƙaice bidiyonmu na yau zai muku bayani ne akan sihirin marad, wato sihirin da ake ma mutum ya riƙa yin rashin lafiya, wato sihirin da ake ma mutum ya kasance bai da lafiya. A sihirin marad yana daga cikin nau'o'i na sihiri wanda za mu ce ya yawaita a cikin al'umma. Jama'a da dama suna fuskantar wannan matsala ɗin. Kamar yadda muka faɗa a bidiyon da muka yi akan sihirin firak, sihirin rabuwa, mun kawo cewa sihirin rabuwa ya yawaita. E, tabbas haka ne, ya yawaita. To shi ma wannan sihiri na rashin lafiya yana daga cikin wanda ya yawaita. Ma'ana in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu a cikin sihirorin da suka yawaita a cikin jama'a, wanda hakan na aukuwa saboda dalilai masu yawan gaske. Akwai dalilai na hassada. Wani ya ganka da wata ni'ima, Allah ya rufa ma asiri kana samu, sai ya ce to ai bari ya yi ma sihiri ta yadda za a kasance ko da yaushe cikin rashin lafiya, baka da lafiya balle ka je nema, baka da lafiya balle ma ka ji daɗin rayuwa. To sihirin rashin lafiya yana daga cikin sihiri sosai da yake yawaita a cikin al'umma. Akwai saboda maita, akwai saboda hasara, akwai saboda abubuwa da dama, ko kun yi rigima da wani ko wata matsala ya shiga tsakaninku da wani, sai kurin ya ji cewa bari ya yi ma sihiri ka kasance baka da lafiya. To ita wannan sihirin rashin lafiya a yadda ake yin ta shine kamar da yadda ake sauran sihiri din. Shi wannan wanda yake son ya yi sihirin zai je wajen sahir, boka ko mai sihiri, kila a buƙaci wani ɓangare na jikinka ko suturanka ko wani abu naka, ko a'a wasu ba sai sun buƙaci wannan ba, kila a buƙaci sunanka, a yi wasu abubuwa, sai a tura ma aljani, sai je zauna daga cikin gaba daga cikin gaɓoɓinka ko ɓargonka, wani ya zauna a idanka, wani ya zauna a kunnenka, wani ya zauna a hannunka. Sai ya kasance idan aljanin ya je sai ya riƙa hana, wato idan a ido aljanin ya zo ya tsaya ma sai ka fara ciwon ido, wani lokaci ma idon ya zama ba ta gani. Idan misali sinadaran da za su sa ido ya gani, yadda idon zai yi aiki, sai aljanin ya je toshe wurin, sai ga ka zo baka gani. Wannan yakan auku amma da ƙudura na Allah subhanahu wata'ala da ikon Allah subhanahu wata'ala. Ko kuma aljanin sai ya tsaya ma a kunnenka, sai ya zama baka ji. Irin wannan mutum na iya zama kurma, wani ya zama makaho, ko kuma aljanin ya je ya tsaya a gabanka sai ya sassa ma cututtuka ƙwararraje su fito, ko ya sa ka ji ya riƙe ma kafa ka ji baka iya tafiya, ko ya riƙe ma hannu ka ji baka iya motsa shi, ko wata cuta ta sami hannun ka ga kila sai an yanke. Akwai duk dai wannan na aukuwa. Amma duka waɗannan abubuwan da muka ambata shine shi aljanin baya iya cutar da mutum sai da ƙudura na Allah subhanahu wataala, sai Allah ya so. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala yake cewa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah, ba sa iya cutar da wani sai da izinin Allah. So haka dai ake yin wannan. Wani lokaci Allah na ba su iko din su sama mutum rashin lafiya. To idan wannan haka shi ake haddasa wato sihirin rashin lafiya din. To menene alamomi na sihirin wato rashin lafiya wanda mutum zai riƙa rashin lafiya Kuma yadda ake gane irin wannan sihirin shine, so da yawa idan aka sa mutum sihirin rashin lafiya, za a je wajen dokto ƙwararre da aka san ya ƙware a wannan ɓangaren, ko kuma a je wajen doktoci masana lafiya na zamani daban-daban wayanda suke da ƙwarewa, wasu har a kai su ƙasan waje, amma in an duba ba za a ga cutan ba, ko kuma in an gama cutan sai a ga ai cutan bai kai yayi irin wannan illan ba, ko a'a an ma ga cutan amma a yi magani ya ƙi, saboda asalin cutan ba irin wancan cutan da aka sani ba ne na da yake kawo mutane. Wannan cutan ya auku ne saboda sihiri. A bincike ya nuna yanzu masu sihiri sukan kai ga a tura aljani har HIV, a je a yi testing ɗinka sai a nuna kana da HIV. Kila da za a bayan testing ɗin kuma HIV abin nan ba za a gani ba. A wannan ya sha faruwa, ko wata cuta dai wanda yake wannan na sihiri ne, ba irin wancan da aka sani yana kama mutane ba ne. To wannan haka ake yin wannan sihiri ɗin. To sai alamomin wannan sihiri ɗin da ake gane su, kamar yadda na fara faɗa, irin wannan ko da likita ya je auna ba zai ga ciwo ba, ko kuma a yi ta magani na asibitin wanda ake gani magani ne mai yi amma ba zai yi aiki ba. To sai alama na gaba shine gaba daga cikin gaban mutum zai kasance yana tsananin ciwo, wato alamu shadid, wato za a riƙa jin tsananin ciwo ko raɗaɗi a udwin min a'da, wato gaba daga cikin gaban mutum. Wannan alama ne na sihirin rashin lafiya. Ko kuma gaba ta shanye, ko a'a ga mutum yana girgiza, yana jujjuyawa da ƙarfi, yana firgita irin wanda ba na al'ada ba, shi ma alama ne na sihirin rashin lafiya. Wani lokaci daga cikin alamomin sihirin rashin lafiya akwai mutum gabansa ya shanye, ko duka ɓangaren jikinsa ya shanye, ko duka jikinsa, wanda wannan kuma ba irin wancan da aka sani ba ne. Menene wanda aka sani? Mutum na samun facial stroke ko stroke ta hanyar dalilin hawan jini. Jini bai kaiwa yadda ya dace, bai kai masa yadda ya dace, wanda hakan zai iya kaiwa ga, ko kuma jini ya hau ya yi yawa, ana kamuwa da stroke. To sai aga cewa kila wannan bai da matsalan hawan jini, bai da komai, amma gashi ya kamu da stroke. Wannan yakan auku saboda jinnu, yakan auku saboda sihiri. Wayannan suna daga cikin alamomin sihirar marad. Akwai bambanci tsakanin mutum ya ji jikin shi na ciwo, ɓangarorin jikinsa na ciwo, irin na ciwon gabbai ko na sanadiyar rashin lafiya. Akwai yadda ake gane shi, wayanda ƙwararrun masu magani za su iya fahimtar haka. Daga cikin wanda malamai sukan ɗan yi amfani da shi shine akan yi ruƙiyya ga wanda yake da irin wannan rashin lafiya ɗin. Idan har yana da shi, misali ana karanta suratul Duhan, suratul Fatiha, ayatul Kursiyu, da suratul Falak da suratul Nas, akan karanta mara lafiya wanda yake da sihirin rashin lafiya wannan ayoyin. Idan aka ga yana girgiza sosai, ya nuna alama, to sihirin na rashin lafiya ne. Idan kuwa aka ga bai nuna wani alama ba, to a kila ciwo ne daga cikin cututtuka na gabbai da ɗan adam ya samu. So saboda haka akwai bambanci haka, su malamai dai masana da kuma waɗanda suke da ƙwarewa a ɓangaren lafiya akwai yadda za su iya bambance. Akwai hanyoyi na da yawa, wannan na bada misali da guda ɗaya ne. To ya ake warware wannan sihiri ɗin, wanda za mu so mu takaita da hakan saboda kada bidiyon mu yayi tsawo. A yadda ake warware sihirin rashin lafiya ita ce, ana neman habbatus sauda mai kyau, habbatus sauda mai kyau, habba ɗin kuma mai, sai a karanta ma habbatus sauda ayoyin ruqiyya.